Na rashada talata insha Allah 26 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2025. Za mu shiga Suratul Ma'un. Kuma kamar da 'yan uwa na faɗa kwana biyu suka wuce, yau za mu rufe makaranta sai bayan sallah. Yau sai bayan sallah kuma. Da fatan Ubangiji Allah ya dawo da mu lafiya. Allah ya ba mu ikon ganin, Allah ya ba mu ikon rabauta da Allah ya kai mu Ramadanu, kuma ya ba mu ikon rabauta da alherin da yake ciki. Allah ya sa mu daga cikin yantattun bayinsa. Wannan sura da za mu shiga, Suratu Ma'un, ita ce ko? Yawa, Suratu Ma'un. Wannan shine suna da ta yi shuhura da shi. Al-ma'un shine ababen abubuwan taimako, shine abubuwan taimako. An kira ta Suratu Ma'un saboda wannan lafazin al-ma'un da aka samu a cikin wannan sura, wanda babu inda wannan lafazi ya zo sai a wannan sura. Dama ka san ana kiran abu da wani suna ne don a tantance shi da waninsa. To shi sa galibi ta fi shuhura da Suratu Ma'un. Amma bayan wannan suna akwai sunaye wajen guda biyar, har da wannan ke wajen sunaye guda shida da ake kiran wannan suna, ake kiran wannan sura da shi, da ita, da ta bi shura da Suratu Ma'un. Suna na biyu shine suratu Ara'aita Allazi, suratu Ara'aita Allazi. Suna na uku suratu Ara'aita kawai. Suratu Ma'un, suratu Ara'aita, suratu Ara'aita Allazi. Daman wannan kamar mun sha na sha maimaitawa cewa da yawa daga cikin magabata suna kiran sura da abin da aka buɗe wannan sura da shi. Sura suna na gaba Suratu Din. Suratu Din ma'ana din sakamako kenan ko? To wasu na kiranta Suratu Din saboda allazi yukazzibu bid-din. Akwai wanda ya kira Suratu Takzib, wato ƙaryatawa, saboda ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Akwai wanda ya kira ta Suratul Yatim, surar maraya. An ga ce Suratul Yatim wannan ce saboda ta yi bayani akan me, akan sakamako ko kuma mummunar ɗabi'a na wanda yake baya tausayawa maraya. Akwai kuma wanda ya kira, akwai malamin da ya hada ce Suratul Ma'un wad-din wa ra'aita, Suratul Ma'un wad-din wa ara'aita, ya hada ga baki ɗaya. Sura ce makiya a zance wanda yake mafi inganci, amma wasu daga cikin malamai sun dan ce sura madaniya ce. Abin da ya ja su ga haka saboda a cikin an yi bayanin munafukai. To amma wannan baya hana cewa surar makiya ce, domin da aka yi bayanin sufa ta munafukai, ai Allah ta'ala ya san za a samu munafukan nan gaba. Saka sura ce ne makiya. Ita ce sura ta 17 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan Suratul Takasur, Alhakumut Takasur. Sannan bayan an saukar da wannan sura aka saukar da Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Tana da ayoyi guda shida a wajen mafi yawan masana guraben ayoyi, su ne mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen Sham, duk tana da ayoyi guda shida. Amma a wajen mutanen Basara da mutanen Kufa tana da ayoyi guda bakwai. Abin da ya kawo kalmar allazina yura'un, yura'un a wajen mutanen Kufa da Basara aya ce. Shi yasa Qur'anan da aka rubuta su a bisa ruwayar Abu Amr al-Basri.
Da wanda aka yi a ruwayar Asim, tunda suna bin ƙari'insu ne, ƙari'i kuma yana kan kirge na mutanen garinsu, za ka samu cewa ayoyi bakwai, kamar Kur'anin kuna wanda yake da Kur'ani na Hafsu, zai ga guraben ayoyi bakwai ne. Allazina hum yura'un aya ce. Amma inda yake da Kur'ani da aka rubuta shi a ruwayar Warshu, zai kawo allazina hum yura'una wa yamna'una. Yura'una babu alamar aya. Wanda na sha bayanin cewa guraren ayoyin nan yanda aka karɓo karatun Alkur'ani gaba ɗaya wajen manzon Allah, har ma guraren tsayawa. Duk inda kaga aya to manzon Allah ya tsaya a wajen. Inda kaga an samu sun ɗauke shi aya, wasu ba su ɗauke shi aya ba, to guraren da manzon Allah ne ya tsaya wani lokacin, wani lokacin kuma bai tsaya ba. To a nan sai wasu sai mutane, sai malamai su duba ƙa'idodin wannan sura, irin su mushakala da sauransu, cewa aya ce annabi ya tsaya ko ba aya bace ba, kawai yayi waƙafi ne. To dan wannan guraren ne ake samu. Amma in gunda ya tsaya ko yaushe, to wannan kai tsaye aya ce. A wannan sura sannan tana da kalmomi guda 25, tana da harufa 112. A surar a taƙaice ta yi magana akan mutane guda biyu. Mutum na farko shine kafiri wanda yake jayayya da ni'imar Allah, yake ƙaryata ranar hisabi da ranar sakamako. Mutum na biyu kuma shine munafiki wanda baya nufin neman yardar Allah da aikin da yake yi. A'a, yana yin aiki ne, ayyuka da yake yi yana yi ne kawai saboda mutane su gani, a ce yana yi kawai, shi wannan shine sakamakonsa. Amma shi lamarin Ubangiji Allah baya gabansa, wal iyazu billah. Da ayar da farko ta fara magana da kafiri wanda Allah ta'ala ya faɗi miyagun sufofinsa miyagu. Wannan faɗa wa'annan sufofin don mu musulmi ya karanta ya san cewa wa'annan sufofi ba su da kyau, ya yi ƙoƙarin kada ya yi, domin in ya yi to shi ma zai tsinci kansa a cikin fushin Allah. Da farko shi kafiri yana ƙaryata ranar sakamako, yana ƙaryata alƙiyama, sannan kuma ba shi da tausayi, ba shi da imani, yana wulaƙanta maraya, yana kuma hana maraya haƙƙinsa. To kaga wannan mummunar ɗabi'a ce, shine rashin maraya. Allah ta'ala ya yi mana umarni cewa kada a cuce shi akan haƙƙinsa. Sannan abu na biyu, maraya cewa a tausaya masa, a mutunta shi. Allah ya faɗi narkon azaba ga wanda ya cuci maraya ko ya danne wa maraya haƙƙinsa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sannan ayoyi da yawa kuma Allah ya faɗa mana daga cikin ayyuka na alheri shine taimakon maraya, taimakon maraya. Falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ice yatima za makaraba. To shi wannan kafiri baya tausayawa maraya. Sannan daga cikin siffarsa kuma shine baya aikata alheri, yanda baya kwadaitar da kansa, baya kwadaitar da waninsa akan a taimakawa wanda yake ya gajiya, fakiri, miskini, wanda yau ya samu ƙarancin abin da zai biya wajiban buƙatar rayuwa, Ko yana so ya ci abinci, yana jin yunwa, ko yana neman wani agaji wanda zai taimaki rayuwarsa, to shi ba ruwansa da wannan. Ba zai taimaka ba, kuma ba zai ma sa wani ya taimaka ba. To ashe duk wanda yake hana a taimaki bayan Allah, wannan sufa ce ta wanda bai imani da ranar lahira ba. Me ya jawo su akan wannan? Saboda bai yi imani da ranar lahira ba. To tunda bai imani da ranar lahira ba, sai yayi sharri, shine cutar maraya. Ya ƙin alheri, shine rashin taimakawa miskini. Kuma a ciki za mu fahimci cewa samun yardar Allah shine mutum ya kyautata alaƙarsa da Allah, sannan ya kyautata alaƙarsa da halittun Allah. Da wannan aka buɗe ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Kaga ba shi da alaƙa, baya shi da alaƙa da halittun Ubangiji, baya taimaka mutane. Rayuwa ko ba za ta yi kyau ba a haka. Sannan ɓangare na biyu, mutum na biyu, su ne munafukai. Yadda Allah ya siffanta su da siffofi su ma kamar guda uku. Na farko, masu rafkana ne gaba da sallah. An ce mutum yana rafkana gaba da sallah, shine wata ran yayi, wata ran ya ƙi, ko kuma yayi sallar ba akan lokacinta ba, to wani an rafkana. Sannan daga cikin siffofinsu da Allah ya faɗa shine duk aikin alheri suna yi ne kawai don mutane su gani, riya, amma ba sa yin aiki don neman, wato neman yardar Allah. A'a, su aikin su don mutane su gani. Sannan siffa ta uku kuma shine suna su ma suna hana kayan taimako. Su ma ba ruwansu da taimako, ba za su taimako ba. Ma'ana su ga wani ya nemi taimakonsu, ba za su yi ba. Ta kuma rayuwa ba ta yin kyau idan juna ba a taimaka wa juna. Lokacin da ɗan uwanka ya buƙaci taimako, kake nema, kake da ikon ka taimaka masa, ka taimaka masa, kamar yadda kai ma kuma ajizi ne zaka buƙaci haka. To su munafikai ba sa haka. To su ma kaji sifofin su guda uku munana. To su ne abin da sura take jan take bayani kenan. Da fatan Allah ta'ala ya shiryatar da mu ya zuwa shiryar nan tata, kuma Allah ya sa mu a cikin salihan bayi, ba mutane masu kafirai ba, ba kuma munafikai ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Duk ana bi Amr ne ko? الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Sai Ibn Amir ko? بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Amin, amin. Ara'aita, kalma ara'aita wannan mun wuce da dama. Alhamza ta bi ɗin nan ba ta farko ba. Aliyu Kisa'i yana karanta babu ta alhamza. Araita allazi. Mutanen Madina shine kira'ar Nafi'u da kira'ar Abu Ja'far suna karantawa araita, mana da yi mata sihili araita. Sannan Imamu Warsh yana da ƙarin fuska, shine yana ibdalin alhamza zuwa alifi, araita, wanda yin ibdali yake bayuwa ya jata harka shida. Ara'aita alladhi yukazzibu, nan su yana idgamul kabir almutamathilaini, yukazzib bid-din, yukazzib bid-din, fadhalika alladhi yad'u. Kalmar yad'u a kula da ita, masa yad'u inda saboda shi dalin yana da mai dhamma, kuma an bakin yana da mai shadda. Kaga zaka shigar da dalin cikin an baki, ya do'o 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 do'o. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, do'o al-yatim. Mun saba a karatu da yara sai ba ma faɗa inda ya kamata. Yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil mil. Bayan mimi da kisra lamul kamariya ne a gaba. Ta'amil mun saba a karatunmu na da'amin miskin. Tunda na dama ne bayani wannan surorin an fi haddace su, domin alhamdulillah tun ana yara ƙanana ake lakantawa. To amma saboda yarinta sai ga yaro yana faɗa lafazin ba daidai ba. To in an girma ba akwai laba ko sai a ci gaba da haka din. Ta'amil, kar ce da'amin miskin, ta'amil mil miskin. Fawailul lil musallin alladhina hum masu yi wa mimul jam'i dhamma da sila. An sala sala taglidul lam a wajen warshi ko shi kadai. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un, yura madal wajib, madal wajib shi kuma una madal badal. In an wakafi kuma sai a ce madal arid lisukun, don madal arid lisukun tana gaba da madal badal. Wa yamna'una al-ma'un. Allah ya gane da mu. Amin. Da bismillahir rahmanir rahim. Allah ce ara'aita.